Auren nan an zo da abubuwa daban-daban da suke wahal da mutane, har ana ƙoƙarin a ture abin da yake shine asali, shi a sunnan manzon Allah na aure. Saboda wahalar da ke ciki, ana son ma a yi discouraging ɗin mutane wajen yin auren, a gwafalar da su, a hana musu yin auren. Ka nemi mata, an baka mata, yau ana baka ita hannunka na gaba, sai ka zo ka ga su Faruku, ka yi cinikin katan ɗin lemu kaza, ka kuma ɓangaren 'yan tireda ka sai alewa katan kaza, ka koma ɓangaren abin nan ka sai a cingam katan kaza, ka shaƙe mota fijo ko a kori kura, ka kawo gidan wanda kan nemi ɗiyarsa. Wannan ai ka san abin ya muni. Kuma al'adar tasa, duk wanda bai wannan ba, idan ya nemi aure ba a ɗaukai gwamnati ba, za a wulakanta shi. A kai wayannan kayan da suna a siyalo, ita kuma wanda za a kai ma kayan ko gidan da za a kai wayannan kayan, ita ma za ta je ta yi ƙoƙarin tanadar nata kayayyaki na tarban 'yan kawo kayan a siyalo, ta yi dahe-dahe, ta shirya abinci da abin sha don ta tarbi waɗanda za su kawo kayayyakin. A kawo kayayyakin, ita ta wahala, su su wahala, uba ya wahala, uwa ta wahala, iyayen iya su wahala, a kawo a rabe makatan banza, kowa ya tashi.